Ya ci gaba da cewa karanta wannan waƙa za ta sa aljanu su san lallai ka san Allah, saboda haka ba za su cuce ka ba. Amma fa kada ka sari kome, ko ka ga ya taso maka zai cuce ka, ba wani abu da zai same ka. Da shigarka za ka ga ɗakuna 12 jere, ka ƙidaya ɗaki na biyar daga hannun dama ka shiga na shida. Ciki ne rijiyar take, ana kiranta rijiyar Sinaini. Za ka tarar da ita rufe da murfin lu'u-lu'u. Duk duniyan nan in an taru ba ta buɗewa sai an ce buɗe don alfarmar Annabi Sulaimanu ɗan Dawuda. Ya Sulaimana, ya Sulaimana, ya Sulaimana. Buɗe don wanda ba wani annabi bayansa, buɗe don fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. In ta buɗe sai ka ɗauki wata guga ta zinare a nan gefenta ka jefa ka ɗebo ruwan, kana ta jan waƙan nan da na gaya maka. Ga kwalbar turare ka ɗuro. In ka ɗebo da yawa ka halaka, domin idan ka ci ko kwalban nan ka kai ƙasar Sudan duk ba mai sake ko ciwon kai har abada. Saboda haka wannan 'yar kwalbar turaren ta isa. Kada ka ji tsoro, kada kuma ka saba da abin da na gaya maka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Na ɗauki kwalba na tunkari garin, gabana na ɗarɗar. Duk abin da ya gaya mini na tarar haka nan ne. Na yi ta yin abin da ya gaya mini duka har na isa cikin dutsen. Garin fan ƙidaya ɗaki na biyar daga hannun dama in shiga na shida yadda ya ce, sai na kiɗima na ƙidaya huɗu daga hannun hagu na shiga na biyar. Da kutsa kai sai na ji an ce eho ya yi kuskure, ku buge shi. Aka same ni ta tas ta tas, aka je ni wajen gari duk da takobin nan nawa har na karye a kafa. Na ja gindi na shafa takobi na, aljanan ya fito, na ce mai da ni kogon sarkin aljanu, ya mai da ni nan da nan. Da sarkin aljanu ya ganni jina-jina rotsa ko ina, ya ce ka auna arziki da sun kashe ka, na gaya maka ka lura, na gaya maka ka lura, ai gashi ka gani, Allah ya sa ba su halaka ka ba. Na gaya masa inda na yi kuskure duka, ya ce zauna sai ka warke ka koma. Suka yi mini magani na warke. Bayan kwana 20 ya sake yi mini wa'azi na koma. Wannan gami ban yi wata fitar kafa ba har na ɗebo. Aljanan suka yi ta fito mini cikin kamannu masu ban tsoro, duk na ƙi kula. Da dai ɗebowa ta sai na ji ana buga mini tambura. Kai, tambarin aljanu da daɗi. Na tafi na kai wa sarkin aljanu, ya yi murna da ni. Da na huta kwana 7 sarkin aljanu ya ce to sai ka yi shirin gida. Kuma ya ce duk duniyan nan ba wani aljanan da ka iya ɗaukar ka don nauyin ɗan ruwan nan na Bagaja da ke tare da kai sai ni. Ba don haka ba sai in sa wani aljini ya kai ka har ɗakin ka kafin asuba. Amma ni da kaina ko da yake na kwana biyu zan yi ƙoƙari in rage maka hanya in raba ka da ƙasashenmu na aljanu. Ya ɗauke ni da kansa har wani babban birni na waɗansu mutane da ake cewa za su mallaki duniya duka, wai su Turawa. Da za mu rabu ya kawo wani zobe ya bani na zinariya, ya ce shi ma yana da bawa kamar na takobin nan. In na ji na matsu na goge shi don ban iya riƙon takobin nan. Ya ce amma yanzu don ruwan Bagaja da ke tare da ni, ko na murji zoben aljanin baya da ikon fitowa sai ran da muka rabu da ruwan Bagaja. Na ɗauki zoben nan na sa a hannu, na ɗauki kwalbar na ɗinke ta cikin aljihun rigata don tsoron faɗuwa. Ya ce in ina marmarin ganinsa sai in kwararo ranar Juma'a wurin kawuna wan liman. Kowane daren Juma'a sai ya zo gunsa sun raba dare. Na faɗi na yi godiya don murna har na riƙa kuka. Na tafi gare shi ina roƙonsa gafara ko na yi masa wani abin da ba shi cikin hanya. Da na ga dai ya ɓace sai na nufi teku na tambayi banasaran da ke da mulki da jirage ya sa ni jirgi zuwa ƙasar Sudan. Ya ce baya so na na fiye dauɗa. Yana tsammani baƙar fatan nan tawa dauɗa ce ta yi mini kauci, bai san halitta ce ba. Na yi na yi suka ƙi, ƙarewa ma suka kore ni kusa da su wai ina wari. Da gari ya waye sai na samu wani tsohon kwale-kwale na gyarta na tsunduma Bahar Maliya da kayan abinci na da gare wani ruwa don ruwan teku baya shawuwa, wani gishiri gishir gare shi. Na nufo wajen jihar Sudan, na ce in Allah ya nufa in kai ruwan nan na Bagaja Sudan sai na kai, in ko bai nufa ba to ikonsa ya fi da haka.